أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Allahu Akbar.
Wannan ita ce Suratun Najami. Kafin mu shiga fassarawa, akwai wata aya wacce muka yi tsambare a baya sanda muka karanta wa in yarau kisfan minas sama'i saqidan yaqulu sahabun markum fazarhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yas'aqun yawma la yughni kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Yawma la yughni kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Haka mun fasara ta amma ba ambace ta ba. Saboda haka su kafirai lokacin da azaba za ta zo musu ta duniya ɗin kafin a je ta lahirar ko kuma ta lahirar, duk dai zai kasance duk wani abu da suka tanada ba zai amfane su ba. Makirce-makircensu da suka yi ba zai amfane su ba, don ba za su samu galaba a dukkan wa'insu tsare-tsare da suka yi ba. Wa makaru makaran, wa makarna makaran, wato sukan yi tanadi, mu ma mukan irin namu tanadi. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim inna dammarna wa qaumahum ajma'in fatilka biyutuhum khawiyatun bima zalamu inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. La'ayatan liqaumin ya'lamun. To saboda haka sannan kuma idan a lahiran ne har yanzu duk wani tanade-tanaden su da suka yi na tattalin gumaka su zama su ne waɗanda za su cece su, na ce ma na abduhumu illa liyuqarribuna illahi zulfa wa ya'buduna min ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula shufa'auna indallah. Suna bautawa abin da ba zai amfane su ba zai kuma cutar da su ba idan ba su bauta masa ba, wato shine gunki. Amma wai suna cewa haula shufa'una indallah, su za su cece mu a wajen Allah. To idan azabar Allah ɗin ta zo ba za su iya taimaka musu da komai ba. To wannan shine wannan ranar, wato ranar tashin kiyama ko ranar da azaba ta zo, ba wato tayanta da nan su ba su taimaka musu da komai ba, kuma ba za su hana wannan azaba ta Allah ɗin ba. Su ba za su iya hana kansu ba, kuma sannan wani ma ba zai iya hanawa ba.
Saboda bai isa ba. Wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Yaushe za a yi tashin alkiyama in dai har da gaske kuke? Shine za ta zo ne hina la yakufuna an wujuhihim nara, ranar da su da kansu ba za su iya kawar da wuta daga fuskarsu ba. Sannan kuma hakan nan daga bayansu kuma walahum yunsaruna, kuma ba kuma wani kuma daban haka da zai zo ya taimake su. Wannan ce ranar kafirai kenan, ba irin rana ta mumine ba. Ita ranar mumine ce yawma la yukzillahu an-nabiyya wallazina amanu. Su ranar su a wannan ranar Allah baya kunyatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah baya kunyatarwa da muminai. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiya take amfanar masu ita. Wannan ita ce ranar muminai, ba rana irin ta kafirai wacce a wannan ranar ba wani abu da zai kare su daga azabar Allah, ko su kansu ko wani, abin ya fi ƙarfinsu. Yawma la yughni kaiduhum shay'a, kamar yadda ya faɗa a nan. Yawma la yughni anhum shay'an wala hum yunsaruna, kamar a wata ayar suratul Dukhan. Inna fi zalika walakinna aktharuhum la ya'lamun. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Yawma la yughni anhum shay'an wala hum yunsaruna. To saboda haka ranar kafirai daban, ranar muminai daban. Ranar kafirai rana ce ta baƙin ciki, ranar da ba za su iya hana azabar Allah ba, ba za su iya ijiye wa kansu taskun da zai same su ba, wani ma ba zai iya ijiye musu ba. Amma rana ta muminai su a gunsu rana ce ta farin ciki, rana ce ta walwala da samun taimako a wajen Allah subhanahu wata'ala da samun ceto. Har ma idan ya kasance a wannan ranar suna da ‘yan uwa waɗanda sun samu wani matsayi kyakkyawa, su sami irinsa ba, Allah ta'ala yakan yi musu promotion, ya yi musu wata baiwa, ya ɗaga su zuwa darajar waɗancan ɗin, kamar yadda ya faɗa a cikin ita wannan sura da muke karanta ta Suratul Ɗuri. Me ya kamata kenan duk wanda yake yin wani abu wanda ya kasance ba madaidaici ba ne, shine tun farko, tun kan aje wannan ranar, tun ranar ƙin dillanci, to kamata ya yi a ce ya kama wani abu ƙwaƙƙwara wanda zai taimaka masa a wannan rana, wanda shi kansa ko ya taimaka wa kansa ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimaka masa ko wani ya taimaka masa. Don kar je ya yi fargajaji kamar irin yadda kafirai za su yi, sai bayan sun ga azabar ƙuru-ƙuru sannan kuma su yi fatan ina ma da za su dawo duniya. Wallazina kafaru lahum jahannamu la yuqza alaihim fayamutu wa la yukaffafu anhum min azabiha kazalika najzi kulla kafur wa hum yastarikuna fiha. Sai kaji suna ce rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Yanzu dai mun ga azaba, mun ga masifa, a fitar da mu daga wannan azabar. Yanzu in mun koma duniya za mu yi aiki ba irin wannan wanda ya kawo mu ga wannan halakar ba. Allah ta'ala sai ce ina, ai wannan ta wuce. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fi man tazakkara wa ja'akum nazir. Ba mu raya ku ba? Ai mun raya ku a duniya, mun yi muku komai, mun ba ku kowace irin dama. An raya ku, an ba ku lafiya, an hore muku abin da za ku yi amfani da shi a duniyar. Ba ku yi amfani da shi wajen bautawa wanda ya yi muku wannan ba, sai ku yi amfani da shi wajen bautawa wanda da ku da shi a gurinsa ɗaya ne, don ku duk shi ne ya halicce ku.
Zuqu fama lizalimina min nasir. Saboda haka ku ɗanɗani wannan azaba, babu wani mataimaki ga kafiri idan azabar Allah ta zo. To wannan shine muka abin nan ba mu fassara ba, sai da na koma sai nake tunani, kuma mun fara bayani na ƙarshen ita wannan surar Turi ɗin, a inda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki nauyi akan cewa zai kare Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi iri-iri. Wasabir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbihu wa idbaran nujum. Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri da dukkan cutarwa da kafirai za su yi masa, kuma ya yi haƙuri da hukuncin Allah subhanahu wata'ala da bai kama su da wuri ba, kar ya kaman ko an ƙyale abin ne haka. A'a, yadda da tsarin Allah, Allah subhanahu wata'ala komai zai yi a tsare yake, kowane irin abu a tsare yake. Saboda haka yayi haƙuri har sai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin ya yi maganin waɗannan kafirai waɗanda suke cutar da shi. Amma yanzu ya nemi masa albishir, yanzu ya zama a cikin kulawa ta musamman ta Allah subhanahu wata'ala. Fa innaka bi a'yunina. Kuma sannan abin da za ka yi wanda zai ƙara kusantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala shine wasabbihi bihamdi rabbika, ka yi tasbihi, tsarkakewa Ubangijinka gami da gode masa. Mun yi wa'annan bayanai a karatun baya da aka jiya, kuma har mun fara kawowa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wannan umarni, yadda ya ɗabbaka wannan umarni, wanda kai ma bawan Allah kuma mai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ma idan kana so ka zama a cikin kulawar Allah a kodayaushe, ka zama kana cikin kiyayewar Allah da taimakon Allah, to kai ma sai kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan aiki wanda ya ɗauka bayan Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi wannan kulawa ta musamman da zai masa da wannan matsayi da ya bashi na kusanci. Kai ma sai ka riƙa yin wannan. Insha Allah idan kai ma kai haƙuri da dukkan wani abu da kake cin karo da shi a abin da kake nema a rayuwarka, kuma sannan ka rungumi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi nan na tsarkakewa Allah a dukkan lokacinsa, da kuma sanda zai tashi, da kuma sanda zai tashi yin sallah, to kai ma insha Allahu zaka cimma wannan burin naka kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cimma wannan burin nasa. Addinin Musulunci ya zama ba wani addini yanzu wanda ya kai shi inganci, ba wani addini wanda ya kai addinin Musulunci wato saurin wato yaɗuwa da haɓaka. Addinin da har yanzu gashi nan garau, littafin har yanzu yana nan yadda yake, ko harafi ba a canza ba. Saboda haka tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har kawo wannan sa'a, addinin Musulunci ci gaba yake, ci gaba yake, ƙara ganowa sahihancinsa ake. To haka kai ma in dai za ka yi haƙuri ka kuma yi koyi Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi shi ma bayan an yi masa wannan alkawari, to kai ma za ka cimma buri irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cimma. Za ka samu kariya irin yadda shi ma manzo sallallahu alaihi wasallama ya samu, kuma zai zama ko da bayan ranka ne, wannan kariya da wannan ci gaba da wannan ɗaukaka za su ci gaba kamar in yadda na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma nasa ya ci gaba. Har yanzu hina taqum na nuna sanda ka tashi sallah ko kuma sanda ka tashi daga bacci. Da akwai hadisi Bukhari, Muslim, sahabu sunan duk sun kawo wannan hadisi. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'arra min al-layl, wanda ya tashi kana cikin bacci sai firgir kawai sai ka tashi ka kaɗe baccin wato daga fuskarka, shine kace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka faɗa haka, idan ka nemi gafara, idan ka ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mu, to sai Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka. Ko kuma idan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala daga tashin naka kafin ma ka ce komai, ba maganar tsarki ko alwala ake ba, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, Allah ta'ala ya sanar da shi. Da ka ce Allah yi min kaza, komai girman abin, komai kankantarsa, komai yawansa, Allah ta'ala ya amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka kuma tashi kuma ka yi sallah, qubilat. In ka tashi kuma ka yi sallah, raka'a biyu ce, raka'a nawa ce, ko nawa za ka yi, ita yi an karɓi wannan sallah, babu kokwanto, an karɓa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, haka kuma ya koyar, haka ya nemi a yi umarni. In ka farka daga bacci, abin da za ka faɗa ke, abin da za ka yi. In ba ka yi ba kuma shi kenan, kai ne kai asara. Sa ga wannan abu yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Farkawar da kai ka farka ne, ƙila ko fitsari ne ya matse ka, ko dai farkawa kai wani abu ya farkar da kai, ko da baka kwanta wai da niyyar wai idan in tashi daga bacci in na farka zan kaza ba, a'a, in dai ka farka a koyaushe ne, daga fara baccin ne, a tsakiyar baccin ne, a ƙarshe ne, amma dai kasance da daddare, don cewa minal laili, man ta'ara minal, wato wanda ya tashi, tashi ne wanda akwai motsi a cikinsa, ba tashi haka salin alin ba, ba wai ka farka kawai shiru, a'a, mutum kawai ya tashi firgir kawai a bacci, kawai yana cikin bacci da daddare. Saboda wani abu ne simple. Idan kana so Allah ya gafarta maka gafarta da babu shakka, shine duk sanda kana cikin bacci da dare, idan ka tashi daga baccin, kafin ka tashi daga inda kake, idan ka ce rabbi gifirli, wannan lafazi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji na gafarta mini, an gafarta maka, shikenan, simple. Idan ka ce kuma Allah yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, kai ta faɗa, da zaka faɗa abu dubu, 100,000 in zaka iya, an karɓa, an baka. Allah ka kare yin da kaza, ka kare yin da kaza, ka kare yin da kaza, da zaka faɗa sau nawa an kare ka. Da zaka tashi ka yi sallah raka'a nawa zaka yi, an karɓa. Kuma hadisi ne ingantacce, Bukhari, Muslim, ashabu sunan, irin su Tirmidhi, irin su Abu Dawud, Ibn Majah da sauran duk sun rawaito wannan hadisi. Saboda haka kafin ka samu abu mai falala irin wannan, Mai sauƙi irin wannan da wahala. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya tashi daga bacci har yanzu yakan ƙoƙari wato ya share bacci a idonsa, ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen surat Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har ya zuwa ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya 10. Kuma idan kai ka roki Allah a nan, Allah amsawa yake. Idan ka an ce in ka karanta ayoyi na farkon Ali Imran guda 10 zuwa rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, ka kuma karanta waɗannan guda 10, to nan ka haɗa ismul azam. Duk abin da kai kira Allah subhanahu wata'ala a kansa amsawa zai, in ka roƙi kuma baka zai. To amma sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yakan karanta wannan idan ya tashi daga bacci, sannan kuma ya ci gaba da tahajjudi. Wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Alqur'ani ka yi tahajjudi da shi, ka hana idan ka bacci da shi, ka zama cikin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. An samu waɗanda Allah ta'ala ya lissafo irin ni'imomin da ya yi musu a suratul Zariyat. Akizina ma atahum rabbuhum, sai su karɓi abin da Allah ta'ala ɗin nan ya ba su. To haka kawai ya ba su? A'a. Innahum kanu qabla zalika muhsini. Kafin a ba su wannan aljanna, kafin a yi musu wannan gafara, kafin a yi musu wannan taimakon, kafin a biya musu wannan buƙata, sun kasance muhsinai. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ba su cika yin bacci ba da daddare. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Gashi fa su kwana suna yin ibada, kuma idan dare ya zo ƙarshe kuma su riƙa ganin kamar ma ba su yi komai ba, su koma suna neman gafarar Allah. Kuma har yanzu su zo suna ciyarwa a cikin abin da Allah ya ba su, suna sadaka, suna zakka, suna taimako, suna sada zumunci. To bayan Allah ko da ya tutur, kamar yadda muka gani ɗin nan a wajen Annabi sallallahu alaihi, kamar yadda muka gani jiya da muka kawo, duk zaman duk inda ya zauna sai an ƙirga rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna kan ya tashi sai sahabbai sun ƙirga wannan sau 100 yake yi. Haka bayan Allah suka ci gaba da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yana kare su. An samu kissa ta Ibrahim bin Adham, wanda waɗansu mutane suke cewa ga zaki can muna so mu yi tafiya, ayari ne guda, amma zaki ya tsare hanyar, sam ba damar wucewa. Shine Ibrahim bin Adham, an san shi dai bawan Allah ne, sarki ne, ɗan sarki ne, amma kuma ya zaɓi bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala, ya rabu da wannan zancen mulki, ya koma ibadar Allah subhanahu wata'ala. Saboda ake ci to a muje, shine ya je ya samu zakin, ya ce idan ka yi abin nan a ifaɗi laƙabin shi Abal Haris, kamar wato shi zaki alkunyarsa shine Abal Haris. Ya Abal Haris, idan ya kasance an umarce ka da yin wani abu a gare mu, ka aiwatar da abin da Allah ya umarce ka. In kuma ba a umarce ka ba, to juya yi tafiyarka ka bar mu. Saboda sai yayi wani gurnani kawai sai ya juya ya tafi. Shine yake cewa jama'a, me zai hana ku riƙa yin wannan addu'a, Allahumma ahrisni bi ainika allati la tanam.
Wa kanifni bi ruknika alladhi la yuram, warhamni bi qudratika alayya, anta siqati wa raja'i, lan ahlika ko la ahliku anta raja'i. Ku riƙa yin wannan. In kuna yin wannan, zakin me? Ba wata halitta ta Allah subhanahu wataala da za ta iya cutar da ku da komai. Ba wani abu da zai iya zuwa kun yi niyyar wani abu ya zo ya tsare ku. Saboda haka ya ba da wannan addu'a. An ce akwai shi ma wani daga cikin bayin Allah yana tafiya, sai ya kasance shi ma dare ya yi, ya shiga cikin wani kango don saboda ƙila ko ya kwana, amma yana shiga kawai sai ga zakuna a ciki. Zakuna a ciki. Saboda haka waɗannan zakunan suka tasar masa, ya ji tsoro. Sai can sai ya ji murya tana cewa, wato shine Ibrahim Khawas, tana cewa, ka kwantar da hankalinka, usbut, ka kwantar da hankalinka, fa inna hawlaka 70,000 malakin yahfazunak. A kewayenka akwai mala'iku 70,000 suna gadinka, suna tsare ka. Saboda haka ya zama ka ci a ka kwantar da hankalinka. An ce yana karanta a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim sau uku, sannan ya karanta ayoyi uku a ƙarshen suratul hashari. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wa huwal azizul hakim. Wa'annan in ka karanta wannan da safe, Allah ta'ala zai kawo mala'iku 70,000 su riƙa gadinka, suna kare ka. In ka karanta wato har yamma, in ka karanta da yamma, Allah zai sa mala'iku 70,000 su riƙa kare ka har kuma zuwa safiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi sallah, kan karanta subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Su ma yana karantawa. Ka tashi za ka yi sallah ta farilla, bayan an yi kabbarar harama, kafin ka fara karatun Fatiha, sai ya karanta wannan addu'a. Jiya mun faɗi wannan a azkar guda goma goma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito, ta gani da aka tambaye ta yaya yake idan zai buɗe sallah, me yake fara faɗa, kamar sallar dare kenan, ta faɗi wannan. To kuma ga wannan, amma waɗansu malamai na mazhaba, kamar yadda muka yi bayani a baya, kamar mazhabar Malikiya, ba sa yin addu'a ta buɗewa. Shi yasa za ga cewa daga an tada iƙama kawai sai a fara karatu. Waɗansu kuma sai ga cewa suna ɗan saurarawa su baiwa mutane dama su yi wannan addu'a ɗin. Wani ba zai fi 'yan sakanni ba. Haka kuma bayan an kai Fatiha, akan ɗan liman yakan ɗan dakata don ya baiwa mutane dama su karanta Fatiha, tunda akwai hadisin da yake cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To yawa su Malikiya kila ko hadisin ne bai zo masa ba ko bai inganta a gare shi ba. To amma sun ce idza sahha hadisu fa huwa mazhabi. Kowanne malamin mazhaba ya ce idan hadisi ya inganta mazhabarsa ce. To haka dai irin yadda abubuwan suka kasance, mu in an ce Annabi ne ya faɗa, in an ce Annabi ne yake yi, kuma muka duba muka gani eh haka ne, To ba ruwanmu da zancen wani kuma. Abin da annabin ya ce shi ne za mu yi. Shi ne sa ku gani cewa mu ma muke jinkirtawa mu bai mutane dama su karanta wannan addu'a, da mu ma muna karantawa, mu ba su dama kuma su karanta Fatiha. Don saboda Malikiya ba sa yi, kuma muna ƙasa da ake Malikiya, to ba mu ce ai to shikenan mu ma haka, a ya zama taqalidul a'ama. Su ma sun ce duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mazhabar su ce. Za a ga cewa tun da na ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a a sallar asuba yana karanta sura ta As-Sajada bayan Fatiha a raka'ar farko, kuma yana yin sajjada a lokacin sajjada ɗin. To saboda haka tun da na san wannan, a raka'a ta biyu kuma suratul Insan, tun na san wannan har yanzu ban bari ba. Jama'a shaida ce akan wannan. Mu duk abin da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam mukan watsar da magana kowa mu kama tasa. Akwai sajjadoji kamar yadda za mu samu, kamar yadda a ayar da aka karanta ko surar da aka fara karanta ta Annajmi, za mu ga cewa a ƙarshe akwai sajjada. Za mu ga cewa a Malikiya ba a yin wannan sajjada. Da akwai sajjada a ƙarshen suratul Hajji, akwai sajjada a suratul Inshiqaqi, akwai sajjada a Iqra bismi rabbikal allazi khalaq. Ba a yin su wa'annan a Malikiya, amma mu muna yi. Hakan nan ma Qur'an da muke yawan karanta na ruwayar Warshi babu wa'annan sajjadoji, amma mu muna yi, tunda ni na karanta na tabbatar da cewa lalle lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. To saboda haka mu ma muke yin wannan. Mazhabar Malikiya zaka cewa ba sa cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu wa rahmatullah. Sai dai wasu masu wayo su ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wa rahmatullah. To akwai masu irin wannan wayo. To wannan ku ai ba in zaka fito fili ka bi annabin sallah ka fito fili, ba wai ka ce wannan hadisi na assalamu alaikum hadisi ne na Nana Aisha. Su masu ruwaya hadisi suna sha ba a sani ba, ita kaɗai ce ta kawo wannan ruwaya, nasiyat am hafazat, tunda ita mace ce, shaida ce, rabin shaida ce ta mutum. Ba da namiji ne ya kawo to za a ce, to amma tunda mace ce ba a sani ba ko ta haddace ko ba ta haddace ba, tunda Allah ta'ala ya ce a rabin mutum take. Farajulun wa mar'atani an tarilla ihdahuma fatuzakir ihdahuma al-ukra. To wannan shine ya saka wannan ku hadisi ne wajen sahabbai fiye da 10 suka rawaito. Saboda ta za su bar, sukan ce ta za mu bar wannan a maganar waɗannan maza hadisai da ya kuma makarbi magana mace, kuma sannan ita a gida take, kuma su suke fita waje din suke yin sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, da dai dalilai da suka kawo kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawzi a littafinsa Ilam a Alamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin. To saboda haka duk wanda ya ce yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yana wanda ya ce yana so ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake so ya zama daga cikin mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kasance yana koyi da shi a duk irin abin da yake, sai dai irin abin da aka keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wannan kususiyarsa ce. To ita kuma wannan sura Wan Najmi da aka ja, an kira ta da wannan suna ne Wan Najmi don saboda an ambaci annajamin a farko. Za mu ga ita surar kamar a haɗe take. Ta ce wa idbaran nujum, abin da ake nufi idbaran wato bayan da akwai abubuwan da ba mu faɗa ba, abin da ya shafi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wato duk sanda ya tashi, ko da gurin zama ne, ko sanda ya tashi zai yi sallah, kuma har yanzu kuma ya ci gaba da salloli haka na filfil, wa minan laili fasabbi, kamar wato sallah ce irin wannan ta tahajjudi wacce muka faɗa aka farlanta masa. To Kai ma kai koyi da shi a cikin wannan. Sannan kuma akwai raka'atayil fajr, shi ma duk wannan ƙarshen sura ya zo da shi. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, sallar magariba da sallar isha da sallar asuba ita ce ƙarshen wannan sura ta zo da shi. Wani sun ce kuma ai wa idbaran nujum ɗin nan, wato sanda watanni taurari ake nufi, wato sanda taurari ya kasance suka ɓata, hasken rana ya fara bice su. Wani sun ce tun da asuba kenan sanda alfijir ya hudo. To idan sannan ne, to ana nufin raka'atul fajr. In kuma sai rana ta hudo, to ana nufin kamar a raka'o'i guda biyu na ishraq. Idan mutum bayan an yi sallar asuba ya zauna a gurin bai tashi ba, alfijir ya hudo, to sannan kuma ya tashi ya sallah raka'a biyu, Allah ta'ala zai bashi ladan hajji da umra cikakku, kuma sannan an raba arziki da shi. Idan bai yi wannan ba, to shi an raba arziki ba shi, kuma bai samu wannan ladan ba. Kuma mai yiwuwa ana jiransa da ya ba da sadaka 360. A hadisi Sulama ko kowa ya san wannan hadisi ana karantawa, cewa kowane mutum idan gari ya waye, Allah ta'ala yana nema ya fitar da zakka ta gaɓoɓi 300 da suke jikinsa da 60, ya wato yi musu sadaka kullum kullum kullum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa: sadaka, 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 tasbihi sadaka ne, hailala sadaka ce, kaza sadaka ne. Amma ce da kuma za ka yi sallah raka'a biyu da safe, to sai su tsaya matsayin wannan sadaka ɗin 360 ɗin. Shi da kullum za ka yi sallah raka'a biyu bayan rana ta hudo, to ka jefi tsuntsaye da yawan gaske. Ga dai za a rubuta maka yi sadaka 360, ga za a baka ladan haji da umra cikakku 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 yadda annabi ya maimaita, ga kuma sannan za a zo a raba arziki da kai, kuma ga kayi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka yana da farla da yawa. To wa'yansu duk an kawo wa'yannan abubuwan duk a ƙarshen wannan sura ake kawo fassararsu. Ta ƙare da ambatan tauraro, ta fara da ambatan tauraro. Idan an ce wa idbaran nujum, wannan jam'i ne. Annujum taurari, wannan jami shi ma ɗin jam'i ne, saboda al da lam ɗin nan lamul ahadi ne ko a istigraqil jins ne. Wato idan an ce istigraqil jins, to ana nufin cewa lam ne wanda ya haɗa duk jinsin wannan abin da aka faɗa. Idan an ce al'insani mutum, to ana nufin duk mutane gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe, maza da matansu. Haka idan an ce annajamu, ana nufin dukkanin taurari gaba ɗaya, duk yawansu. Wasu kuma sun ce a'a, ana nufin surayya, kamar yadda mu Hausa ake kiranta kaza da 'ya'ya. Tauraruwa ce wacce take da albarka ƙwarai da gaske. Duk sanda ta faɗi, in dai za a ce wannan tauraruwa ta faɗi, to ya kasance takan faɗi ne da, ko kuma idan ta hudo, to duk wata cuta da take a duniya, duk wata annoba da take a duniya zai kasance babu. Wanda muke fata ta hudo maza maza yanzu saboda mu rabu da wannan cuta ta corona. Tunda haka malamai suka faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallama, taurari ne a dunkule za ka gansu kai a idanka, in ka ƙirga za ga ba su fi kaman guda shida ko biyar ba, amma an ce guda bakwai ne, wa'in sun ce a guda 12 ne. Sanda muke binciken taurarin physically wanda sai ka gansu, na sha binciken lokacin ina Gashuwa da dare ba bacci, na ji na yi ya kai wata 6 binciken su nake ta yi kawai, har na san kowanne, na san inda yadda tafiyar kowanne take.
To za ka su guda 12 ne, amma shida ake iya gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wani ƙarfi da wata baiwa da Allah ta'ala ya bashi a gaɓoɓinsa, shi yana ganin ta bakwai ɗin. An ce yana ganin su ma gaba ɗaya 12 ɗin. To amma taurari ne waɗanda suke kasance suke da falala sosai, Allah ta'ala ya yi su. To shine har Allah ta'ala ya rantse da su. To a wani ƙaulin an ce da su ya rantse. Allah ta'ala zai rantse da duk abin da ya ga dama. To an ambaci wannan sura da wannan suna ne saboda ambatan annajamu da aka yi a cikinta. Kuma an ce ita ce sura ta farko wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta a fili a Ka'aba, a cikin mushrikai, a cikin kafirai da ma musulmin gaba ɗaya. Ya karanta a fili. Ba a taɓa ya yi karatu a fili ba sai a ranar. An ce ita ce sura, duk wannan hadisi Ibn Mas'ud, Ibn Mardawai ya rawaito, hakan nan kuma Imam Bukhari ya rawaito, cewa ita ce sura wanda wacce ya kasance Allah ta'ala ya saukar ta gaba ɗaya kuma da sajada a cikinta. Allah ta'ala ya saukar da Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ita ma akwai sajjada, amma ita farkon aka fara saukarwa, sai daga baya aka saukar da sauran guntun mai sajjada ɗin. Ita ko wannan tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta aka saukar da ita har da sajjadar, kuma aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta gaba ɗaya a lokaci ɗaya. An saukar ta a shekara ta 5 ta hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ta annabtaka ba hijira ba. To tunda a Maka aka saukar ta, makiya ce, tana da aya 61 ko 62, a Warshi dai 61 ce, Hafs kuma 62, dan saboda walan yuridillal hayatar duniya, Hafs aya ce kuma a Warshi ba aya ce ba. Wannan shine yasa aka samu wannan bambanci ɗin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta gaba ɗaya, ga mushrikai suna nan. To sanda yake karantawa, yana karantawa, yana karantawa, to lokacin da ya zo afaraitumul lata wal uzza wa manata salisata lukura, sai Iblis kawai sai ya jefa wa'yansu kalmomi. Tilkal garani kulkula wa inna shafa'atu na litursija. To sai mushrikai suka ji wannan, amma su mumune ba su ji wannan ba. Shine gunda to saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi sajjada a ƙarshe, fasajidullahi wa abudu, da ya sajjada sai da muminan da kafiran da mushrikan da aljanu da kowa su Iblis duk gaba ɗaya aka yi, don sun ji an yabi nasu a ciki. Amma su mumine sai suke mamaki, a'a, tunda su ba su ji wancan yaban da aka yi ba na gumaka ba, tunda a shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karanta cewa ya karanta a fara'aitumul lata wal uzza, lata da uzza, wa manata thalithatul ukra, ya karanta ne dan saboda kaskantar da su, ya nuna ba su isa komai ba. Sai wuf, Iblis kawai sai ya jefa tilkal gananin a ula, wato sai aka ji kaman Annabi ne ya faɗa, alhalin kuma shi ya faɗa. Ai waɗannan su ne wato garanik, su ne wato muhimman tsuntsaye, wato irin tsuntsun nan na ruwa kamar zalbe, wato maɗaukaka. Wa inna shafa'atu la turtija, kuma wallahi dama ana ƙauna wato a sami cetonsu.
To duk wannan dai shi ga kunnen mushrikai. Saboda haka da aka yi sajada dukan sai suka yi sajada in banda Umayya bin Khalaf ko Walidi ibn Mughira ko Abu Lahab. Su wa'annan kowane sai ɗebi kawai ƙasa, tafin ƙasa kawai. Shi Abu Lahab ya sa a goshinsa, sauran kuma suka ɗiba kawai suka ce wannan ma ai ya isa. Wani an ce kawai saboda izgili, wani kuma saboda ba shi da lafiya ne ba zai iya yin sajada ba. To amma shi Abu Lahab, shi Ibn Mas'ud wanda ya rawaito hadisin ce na gan shi an kashe shi kafiri, alhalin wanda shi aka yi wannan sajada da ya yi wannan izgilin. To wani ita ce dai yadda ita wannan sura take ta suratul Najm. Kuma an saukar ta ne kawai saboda a nuna annabtaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce, tabbas ce, da kuma irin siffofi na annabi. To abin da take so da dama sura ce ta Makka, abin da take ta ƙoƙarin tabbatarwa kenan kaɗaitakar Allah da cewa an mutu za a dawo, kuma sannan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Saboda haka Allah ta'ala ce wan najmi, cewa da tauraro ko kuma taurari dukkansu, iza hawa, sanda ya karkata zai kaman zai faɗi. Wato ya rantse da tauraro ko taurari ko surayya a sanda suka goshe daga tsakiyar sama kaman za su faɗi yamma. To ba da tauraron, a'a, ya rantse da shi amma a daidai wannan lokacin, don ku saboda daidai wannan lokacin shine ai mai amfani. Saboda Allah ta'ala ya kawo taurarin nan ne don saboda mutane su shirya. Wallazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahr, shine ya sanya muku, ya hore muku taurari don saboda ku samu shiriya, ku samu haske, ku samu shiriya a cikin duhun dare da kuma duhu na daji. Taurari su ne za su nuna maka a inda kake, su za su nuna maka ina za ka yi. Ba kamar yanzu mai da muke da wani kamfas, da muke da agogo da abubuwa wanda za su nuna maka yanzu ƙarfe kaza, yanzu rana ta huɗu, yanzu 12 ta yi, yanzu rana ta faɗi, yanzu tsakar dare ne. A da taurarin nan su ne kawai suke shiryar da mutane. Saboda idan tauraro yana tsakiyar sama ba za ka iya ganewa ina ne gabar, ina ne yamma. Amma da dare ya yi kaga tauraro a gabas, wato a yamma, to ka san nan yamma ce. To tunda nan yamma ce, to nan ku gabas ce. To tunda nan gabas ce, to nan ku arewa ce, nan ku kudu ce. Shikenan in yamma za ka yi sai kai ta yin nan kawai kai tsaye ba tare da fargaba ba. In nan in arewa ne sai kai ta yin nan. Ko a yanzu haka ma da yawa za ka je wani gari saboda kewaye kewaye da za a yi birane haka na duniya ko na nan ƙasan ne ma. Mun sha sai ka je a sauke ka a hotel, an ta dawururi da kai, kana so za ka yi sallah ma ka rasa ina ne alƙibla. Amma idan ka bari gari ya waye sai ga ta ina rana ta huɗu, to shikenan in ka ga ta hudo ta nan, to nan shine gabar ashe, shikenan kuma sai ka nemi ina ne kenan alƙibla. In ka ga nan ta hudo, to nan shine gabar. In nan ta hudo, nan shine gabar. Ko kuma ka jira sanda rana za ta faɗi, duk inda ka ga ta faɗi to nan shine yamma. To haka nan kuma ko da dare ne za ka iya ganewa ta hanyar wata ina ne gabar, ina ne yamma. To amma kawai wata yana tsakiya ba za ka iya ganewa ba, rana tana tsakiya ba za ka iya ganewa ina ne gabar, ina ne yamma ba. To saboda haka Allah ta'ala ya rantse da taurari, amma sanda ya karkata saboda sannan ne mutane za su iya shirya da shi. Wa alqa fil ardi Rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alamat, da kuma alamomi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yakan samu, wa bin najmi hum yahtaduna, da taurari suke samun shiriya duk inda za su tafi. Saboda haka a zamanin da taurari ne, amma a zamanin yanzu kwamfuta. Mutum idan yana tuka jirgin sama ba ma ruwansa da ina yake, an yi saitinsa. Mai tukin jirgin sama yana iya fa ya fito ya yi abin da zai kawai ya koma iya tafiya jirgin. Ba ku gani hatta ma mai ma na ƙasa, mai jirgin ƙasa, tunda yake sawun ba zai goce ba. To amma da fa. To amma yanzu komai an yi abin nan, kana tafiya a nan, akwai motoci a yanzu an yi su, motoci na shiga. Kan ka zo guri sun nuna maka gurin, sun nuna maka inda za ka yi kwana, sun nuna maka nan ka doso gari kaza, nan ka doso titi kaza. Motoci ne fa, kuma ba yanzu aka, tun da can ake yin su. Muna ganin irin su, kuma na tabbatar nan ma akwai, muna da irin su a nan ƙasar. Amma ƙasashen waje kamar a Makka mun sha gani cewa motocin ne su ne suke jagorancin direba inda zai je. Zai ga a gabansa ga hanyoyi kaza, wannan an rubuta guri kaza, wannan an rubuta gari a jiki fa a gabanka. To da ka zo ka san ina za ka yi. Haka motoci da suke ɗiban mutane fasinja su kai su jirgi, ko su ɗebo su daga jirgi su kai su a inda za su zauna a cikin airport. Kowace mota za ga hoton airport ne gaba ɗaya a jiki. Idan motar jirgi a gabanta zai tashi ya zo wuce, sai ga ta tsaya. Kuna gani sai ga jirgi ya zo ya wuce, don saboda gashi a rubuce ga hotonsa. Kuma a halin yanzu duk nisan da ka yi a sama, a jirgin sama, zai nuna maka a ina kake. Kai fasinja a gabanka kana zaune akan kujera, to a jikin kujerar na gabanka duk ga duniyar nan gaba ɗaya a gabanka, duniyar gaba ɗaya. Idan ruwa ne, idan dutse ne, idan ƙasa ce, idan me, duk ga su, duk hanyoyin duk ga su. Ka san a ina ake, ka san can da aka taho yanzu, kai fasinja ba direba ba. Ka san yanzu an yi minti kaza, ko an yi kilomita kaza, a yanzu saura kilomita kaza inda za ka je, ko Kano ne, ko ina ne, ko ina ne, saura minti kaza, saura mil kaza, ko saura kilomita, inda mil za ka yi, saura mil kaza, in kilomita ka sani, to saura kilomita kaza. Nan kuma da kake tsakaninka da ƙasa kilomita kaza ne. Kuma idan akwai waɗansu gajimare ko wani tangarɗa, kafin a zo shi mai tuƙin ya sani, sai a sanar da ku a shirya. A yanzu fa shiru fa, amma can gaba kuma sai ka ji ana wani gugur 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 gugur, an gano wannan ɗin tun kafin a je. To duk ci gaba ne na ilimi ya kawo wannan. Saboda haka ya kamata mutane, ilimi ne ya kawo, su yadda da wannan ci gaba da duniya ta zo da shi. Allah ta'ala daman ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, zai halicci abin da ma ba ku sani ba nan gaba. Kuma a riƙa amfani da shi ta hanya mai kyau. Tunda ta kai kuma har yanzu za a yi jirgin, kuma yanzu shi ba ma mutum ba ne a ciki, amma kuma jirgin ne mai hankali, mai nutsuwa, wanda zai je ya isar da saƙon da aka saka shi. Don kar a samu ma wata asara ko a harbo shi da mutum a ciki. A'a, shi shi kaɗai ne kawai, in ma harbo shi aka dai shi kaɗai ne. Da makamai ma su ma masu irin wannan, su ne ake makami mai linzami, makamai masu hankali. Za a jefa bam daga nan a ce ga inda ake so ya je, kuma ya je daidai gurin ya faɗa. To duk an ci wannan gaba, kamata a yi amfani da su ta hanyoyi kyawawa, kamar yadda gashi Kamar yadda ake ganin wannan karatu, ba wa ya taɓa tsammanin haka cewa abin da ke kuma za a gani a nan aka yi shi. Amma yanzu ga shi nan, yanzu daga cikin wannan wayar da kuke gani ko duk duniyan nan yanzu zancen da aka yi ana ganin wannan karatu. Magana da nake suna gani, na Maka suna gani, na Amurka suna gani, na Ingila suna gani, na bangon duniyar gabas suna gani, na bangon duniyar yamma suna gani, na bangon duniyar arewa suna gani, na bangon duniyar kudu suna gani, na tsakiya suna gani. A duk inda kake, a ɗaki kake, a jirgi kake, a ina kake, kana gani wannan karatun in dai har ka buɗo gurin. To wa ya taɓa tsammanin haka? To mu amfani da wannan ta kyakkyawar hanya. Ga shi mu muna yi ta kyakkyawar hanya ɗin, abin da muke yi bai tsaya sai a mu kawai ba, yana yaɗuwa ba sai Kano, Najeriya, Afirka kawai ba, duk duniya. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan ci gaba da aka samu, da ya kasance kuma muna da cikin waɗanda za su amfana. To wannan wawi na wannan jami wau ne na rantsuwa, shine sai yasa aka ce wannan jami aka yi mar kisra. Kamar yanzu aka ce tallahi, wallahi, duk kisra ake in dai rantsuwa za a yi. Wan najmi wa shamsi wal laili wa duri wa zariyati wa safati, sai dai a yi kisra, amma ba za a ce wa zariyatu ba. To ba rantsuwa ba ne kenan. To saboda haka ya zama wawi ne na rantsuwa. Gaddawa da san nahau ba, su dai kawai sun ga wau kuma an yi taɓi alifin gaban wan kuma an taɓa shi, to sai su riƙa cewa to wannan ya zama gade ba, saboda duk wallahu na ƙur'ani gabaki ɗayansa alifinsa ba a taɓa shi, haka yake kawai, ba komai, ba wasali, ba komai a kansa. Amma wallahi rabbina, to sai ya zama shi kuma da akwai, to su kuma ba su sanya akai ba. To wannan to ya zama shi shi kaɗai kenan. To ai ba irin wallahu ba ne irin na Allah, a ce wallahi da Allah nake rantsuwa, rabbina Ubangijinmu, ma kunna mushrike, mu kasance mushrikai ba. Kamar yadda sai kuma da'a wallaha, shi ma da'a wallaha, shi ma gashi wau din ne, amma kuma shi ma sai yi taɓi. To shi ne suke cewa to kuma in haɗa da wannan to sun zama biyu kenan. To me yasa Allah ta'ala ya rantse da tauraro sanda zai faɗi? Saboda ma dalla sahibukum wa ma gawa, yana baiwa Qurayshawa amsa da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna danganta da abin da ya zo da shi ɗin nan ba gaskiya ba ne, kagowa yayi ko ba shi da hankali ko wane ne wane ne. To ya suke ce to ma dalla sahibukum, ya dan uwan naku Balarabe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kauce daga tafarkin gaskiya ba ko kaɗan, akan tafarki yake madaidaici. Wa ma gawa, kuma bai ɓace da bin abubuwan da suka kasance na ɓarna ba ko sau ɗaya. Allah yana tabbatar musu da wannan, saboda haka ya rantse, kuma zai iya rantsewa da duk abin da ya ga dama. Halittarsa ne, zai rantse da kansa, zai rantse da halitta. Wani sun ce a'a, idan ya rantse da abin da ba halitta ba to za a kaddara rabb kafinsa, kaman wa rabbin najmi, na rantse da ubangijin tauraro. Wani sun ce za a iya kaddara wannan. Ya rantse da attin ɓaure, ya rantse da Annabi sallallahu alaihi Amurka, abin da ya ga dama yana rantsewa da shi. Amma shi Allah sai dai a rantse, kai halitta sai dai ka rantse da Allah, ba ka rantse da wani abu idan ba Allah ba. Amma ka iya rantsewa da wani abu wanda yake da girma sosai. Da akwai mutumin kila ma idan an ce ya rantse da Allah din ya rantse, amma idan an ce ya rantse da Annabi sai kuma ya fara nan nokewa, saboda yana shi annabin ya fahimta.
Ba mutane suna rantsuwa da Qur'ani da Yasin ba? To akwai ka'ida ta rantsuwa, saboda a gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko? To amma idan an zo wajen fitarwa da haƙƙi, haƙƙi ya ƙi fita, to amma yaya za a yi a fitar da shi? Kama a kotu misali, to sai a ce musulmi ya rantse da Qur'ani dan ya fi ganin girmansa. Wa jumlatul kufaru ya halifuna aymanahum haisu yu'azzimuna. Duk kafirai kuma su kuma su rantse da abin da suke girmamawa. Wanda yake ganin girman tsumburbura ya rantse da tsumburbura, an yadda a musulunci. Mai bautawa dashi ya rantse da dashi, an yadda da shi a musulunci. Wanda yake bautawa dodo, to an yadda a kotu ta musulunci ya rantse da wannan dodon don a fitar da haƙƙi daga hannunsa a bai wani wanda ya cancanta. Kirista ya rantse da Bible a kotun musulunci, ba wai fa a wani guri ba, a musuluncin ake magana. Nassi ne na Tuhfa wanda da shi muke shari'a a nan ƙasar. Saboda haka dalilin rantsuwa ke malar sahibin wa ma gawa wa ma yantiqu an hawa. Kuma duk magana da yake faɗa da kuke ta Qur'an nan da yana faɗa, yana faɗa ba son zuciya ba ne. In huwa illa wahayin yuha. Abin da yake faɗa wahayi ne ake yi masa, ba son zuciya ba ne. Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba. Abdullahi bin Amr bin As yayi yana rubuta komai ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ake ce dai Annabi mai yawa mutum ne, ba zai iya faɗa wani abin haka wani ba haka, to sai ya daina. Ya gaya wa Annabi ce a rubuta komai, duk abin da yake fitowa daga wajena gaskiya ne. Amma akan samu Annabi sallallahu alaihi wasallam watan yayi wani ijtihadi haka kuma daban, wanda shi ba wahayin ba ne. To shi to akwai irin wannan, shi baya cin irin wannan. Amma dai wani abu da zai faɗa, babu wani abu da za a ce wanda ba wahayi ba ne. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da wannan sura ta fara tabbatar mana, lallai shi manzo ne na Allah subhanahu wataala. Ga wanda ya aiko shi din ya tanadi hujjoji waɗanda zai gamsar da duk wanda yake musu akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba annabi ba ne, to ya yadda akan annabi ne. Daga nan kuma idan ya ƙi, to shikenan an dai fita. To a ci gaba da ƙarasa surar a bayanan ko na gaba. Da fatan abin da makaranta daidai Allah ka ba mu lafiya, wanda kuma kai kuskure Allah ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.